Akwai wanda suka mai da mutuncin Annabi sana'arsu. Yanzu gashi a yanzu maganan nan da ake yi, wani Kirista fasto ya zagi manzo Allah zagin rashin mutunci, amma tun daga Shehu A zuwa Shehu Z ba wanda ya magana. Ce a yau ka kalli yan Kalakato, su ma goyon bayan wancan abin suke yi. To ina magana cewa kana ƙaryata hadisai ne saboda sun taɓa mutuncin Annabi? Da haka muna ƙalubalantar ku, duk wanda yake tutiyar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga rawar da ya taka a wannan abu. Wannan ayar kamar tana mana albishin ne mu mutanen Najeriya, kuma tana gaya mana matsalar mu, ina ne matsalar take. Matsalar mu shine mun bar addinin mu. Matsalar mu shine addinin nan ba da gaske muke ba, ba da gaske muke ba. Yau daga cikin mu akwai masu cewa su musulmi ne, amma shirka suke karara, suna cewa wani Allah Allah, suna ɗaukar haƙƙin Allah suna bawa wani Allah. Ta za a zauna lafiya? Akwai wanda suka mai da mutuncin Annabi sana'arsu, da shi suke faɗa da wanda suke so su yi faɗa da shi. Idan sun tsane ka sai su ce maƙiyin Annabi ne kai, sai su yi maka hayaniya. Yanzu gashi a yanzu maganan nan da ake yi, wani Kirista fasto ya zagi manzo Allah zagin rashin mutunci, amma tun daga Shehu A zuwa Shehu Z ba wanda ya magana. Balma ƴan uwansu ne, suna da fahimtar juna, suke cewa ai shehu mai rasuwa ya faɗa, yace da ɗan Izala gwanda Kirista. Saboda me? Yace saboda Kirista bai san Shehu Tijjani ba bare ya zage shi. Kaga ashe matsalar ta zagin Shehu Tijjani ce. Ka ce Shehu Tijjani yayi ƙarya a waje kaza, yayi ƙarya a waje kaza, kuma an kasa a ce ba ƙaryar bace, to bari a haɗa ka faɗa da mutanen gari, ka zagi Annabi. Wannan kasuwancin an daɗe ana yin sa a ƙasar mu, an daɗe ana cutar mutane da shi. Kai ka ɗauka shehunan su sune annabin. Daman kuma sun faɗa. Shehun Tijjaniya nawa ne ya fito ya ce shi Shehu Ibrahim shine Annabi Muhammadin su? Ai sun faɗa ya fa irga. Shi da kansa ma ya faɗa. Wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila Makkata illa li shammi shazai. Walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Haka ya faɗa. Yace duk wanda ya tafi daga kowane sassa na duniya ya je Maka ko Madina da niyyar aikin haji ko umara, yace ni ya je ya gani. Ka je ne dan ka jiyo kanshin sa shi Ibrahim Kaulaha. Yace saboda me? Walimla, to ta yaya ma ba haka ba? Wa ainil yawma ainu Muhammadin, alhalin ni ɗin nan yau ni ne Annabi Muhammadin, ji shi. To wanda zaka faɗi wannan ƙaryar, to kai makiyin Annabi ne, saboda shehun shine annabin a wajensu. Ya kamata mutane mu gane wannan. Ya kamata mu gane wannan. A daina cin mu da buguzun. To irin wannan wasan da ake yi da addini, da aka mai da addini son zuciya, shi ya jefa mu cikin mawuyacin halin da muke ciki. Uwa uba shirkar da aka ɗaure wa gindi, ana ɗaukar haƙoƙin Allah ana bawa shehunnai, ana tafiya makabartu da buƙatu wanda Allah kaɗai ake nufata da su, amma ana zuwa ana birgima akan kaburburan shehunnai ana gaya musu. Shi yasa suka mai da kaburburan shehunnansu a yau suka zama jarinsu na kasuwanci. Yanzu duk wani shehi da ya mutu a gidansa ake binne shi, saboda in ka zo ka yi ziyara, ka yi addu'a, kuma ka aje wani abu. To wannan shine mafi girman mummunan yanayi da muke ciki. Ubangiji ya yi alkawari ba zai taɓa barin mu mu zauna lafiya ba in dai mu ne masa shirka. Amma matuƙar muna so mu zauna lafiya, to mu rabu da shirka mu gani. A yau ka kalli 'yan Kalakato, su ma goyon bayan wancan abin suke yi. To ina magana cewa kana ƙaryata hadisai ne saboda sun taɓa mutuncin Annabi? Gaya min hadisin da ya fito ya zagi manzon Allah yadda wannan arnan ya zagi Annabi. Amma yau kana goyon bayan wannan arnan, hadisan da baka fahimce su ba kwata-kwata, ba da yaranka suke ba, kuma baka iya yaran ba, amma ka fito ka ne musu hawan kawara. Wannan da yaran uwarka da ubanka yayi zagin kuma kake goyon bayansa. Kaga ƙarya yake yi. Alƙawarin Allah ne sai ya tona asirin duk wani mai yaudaran mutane da sunan imani. Wannan bai isa mutane su gane ba. Haka wancan mutumin dan muna bara muna karuwa na Abuja, shi ma Allah ya tone shi, ya fallashe shi. Daman ka'idar Allah ne. Ubangiji ya ce a hasibal ladzina fi qulubihim am hasibal ladzina fi qulubihim maradun alla yukhrij Allahu adghanahum. Tsammanin masu cutar zuci ta munafurci Allah ba zai fallashe su bane?
Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum, in mun ga dama za mu nuna maka kowane munafiki da gidansa. Fala arabtahum bisimahum, amma zaka rinka gane su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, cikin miyagun maganganun su sai ka rinka gane su. Musulmai ne ba su iya ba, musulunci ne gidadanci, amma arna ƴan uwansu ne, abokansu ne. In kaga suna lallami kai suna ba da kariya, to arne ne ya kai wa musulunci hari. Amma idan kaga suna tada jijiyar wuya za su yi rashin mutunci, to musulunci ne ya yunkura dan ya tabbatar da gaskiya, to sai su tashi da ƙarfi da taron dangi, suna ganin za su iya dannewa a haka. Da haka muna ƙalubalantar ku, duk wanda yake tutiyar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga rawar da ya taka a wannan abu. In ku ba haka ba, ƙarya kuke yi, soye-soyen zukatan ku kuke karewa. Mu da mun tuntuni mun sani. A nan suka zo za su yi mana wata fitsara da rashin kunya a Kano, ba dan jami'an tsaro sun ja musu kunne ba, wai za su yi yawmun rasul, wai za su tara mutum miliyan 1. To yanzu ku tara biliyan mana inda gaske kuke yi. Kuma ƙarya suke yi, ko magana kaji sai wa gulma ta yi ciki. Allah ya shirye ku in kuna da rabon shari'a, amma dai kunyata ku ta bayyana tun a duniya wallahi, kafin a je lahira, tun a duniya. Kuma a cikin ƙananan lokuta Allah yake tona muku asiri, amma ba ku ganewa. Ina masu cika gari da baƙaƙen kaya suna waƙe-waƙe da shiririta, wanda su suka fara asasa wannan sharrin. In suna faɗa da kai su ce ka zagi ma'aiki dan a taya su faɗa da kai. To a yau ga Kirista arni maƙiyin Allah ya fito ya zagi manzo Allah da yaren Hausa ƙarara, kowa ya ji. Amma wancan fanɗararren mutumin na Abuja, wai abin da yake cewa wai shi bai taɓa ji ba Kirista ya zagi annabi, wai sai dai ya ji musulmi ya taɓa zagin annabi Isa. To ka kawo mana musulmin da ya zagi annabi Isa. Saboda mahaukaci ne kai. Aya ta ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Allah yayi wa musulmi shaida ce ku kuke son kiristoci, su ba sa son ku. Ku kuka yi imani da duk abin da littafin ku ya ce, to cikin abin da littafin ya ce a imani da shi, annabi Isa baya ciki. Amma su baka zama dan addinin su sai ka zagi annabin mu. Duk zagin da ake yi shi bai taba ji ba. To in ka ji ka ce baka ji ba, Allah ya kurumtar da kai. Kada Allah ya sa ka mutu da kunne, tunda baka jin alheri, sharri kake ji.